Alaihi salatu wassalam. Sai shi Ibn Sa'ad ya dinga kururuwa a cikin mutanensa cewa su kan al-Imam al-Hussein. Har Amr bin al-Hajjaj yana cewa da mutanen Kufa, a tadruna man tuqatilun, ba ku san suwa kuke yaƙa ba ne? Tuqatiluna fursanal Misr, jaruman gari kuke yaƙa, ma'abota basira, mutanen da suke kwaɗayin mutuwa. Wallahi ba wanda zai fito na fito da su face sun kashe shi. Ni ina ganin da za mu yi ko da duwatsu mu ta yi har sai mun jefe su mu kashe su ta haka. A nan ne Umar dan Sa'ad yake cewa da shi Amr bin Hajjaj, lalle ra'ayin da ka kawo yayi kyau. Saboda haka mutanen wato Umar ibn Sa'ad suka yiwo zafi kan sansanin al-Imam al-Hussein alaihi salatu wassalam. Lokacin da suka zo a nan ne al-Imam al-Hussein alaihi salatu wassalam yake cewa da shi Amr bin al-Hajjaj, yana cewa da shi, yabna al-Hajjaj, a alayya tuharridan nas, ya kai dan Hajjaj, a kaina kake kwadaitar da mutane cewa su zo su kashe ni? A nahnu maraqna min ad-dini wa antum sabattum alaihi, mu ne muka fita daga addini, ku kuka zauna a addinin? Wallahi la ta'lamanna ayyuna al-mariqu min ad-dini wa man huwa aula bi saliyin nar. Na rantse da Allah, da sannu zaka san ni da ku waye ya fita daga addini, waye ya fi cancanta da ya shiga wuta. Allahu akbar, Allahu akbar. Anan ne wato Amru dan Hajjaj ya kan maimanatul Imam al-Hussein, ɓangaren dama na al-Imam al-Hussein, wato inda sahabban al-Imam al-Hussein alayhi salatu wasalam suke ta ɓangaren dama. To anan fa suka tabbata, suka durƙusa akan gwiwoyinsu, suka dinga antaya wa tawagar Amr bin Hajjaj kibbau, sai zama ba su iya banki su sun matso inda al-Imam al-Hussein alaihi salatu wassalam yake ba. An yi yaƙi wato mai tsanani a wannan gurin. A wannan gurin ne aka sari wato Muslim ɗan Ausaja. Muslim ɗan Ausaja a wannan lokacin shi wato sahabban Umar ibn Sa'ad suka yiwo kan wato sahabban al-Imam al-Hussein da sara da harbi da kibbau. Ana cikin wannan lokacin suka ƙara yin kan kai farmaki kan dai ɓangaren maimana ɗin, har suka samu damar da suka kwantar da Muslim ibn Ausaja, wato ya zama sun kai ga gab da shahadantar da shi, saboda irin sara da suka yi masa da suka da harbi da suka dinga yi masa. To lokacin da suka kai wannan lokacin ne al-Imam al-Husayn ya taso da tawagarsa ya fasa su, ya kore su daga wannan guri. Lokacin da ya isa kan Muslim ibn Ausaja, al-Imam al-Husayn alaihi salatu wassalam ya je kansa ya tsaya. Sai al-Imam al-Husayn yana cewa da shi, rahimakallahu ya Muslim, Muslim Allah ya ji kanka. Ya karanta faɗin Ubangiji da yake cewa bismillahir rahmanir rahim, faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Allahu akbar. A wannan lokacin Habib ibn Muzahir al-Asadi ya matsa kusa da Muslim, lokacin bai wato ransa bai fita ba, yana cewa da shi, azza alayya masra'uka ya Muslim, wallahi wannan kayar da kai da shahadarka ya nauyayi zuciyata, amma dai abshir bil janna, ne maka albishara da samun aljanna. Faqala lahu Muslim bi sautin da'if, Muslim ya faɗa masa da wani murya rarrauna saboda yana gab da mutuwa, sai ce basharaka Allahu bi khairin, kai ma Allah ya maka albishara da alkhairi. Summa qala lahu Habib, sannan Habib ibn Muzahir al-Asadi ke cewa da Muslim, laula anni a'lamu anni fil athari min sa'ati hadhihi la ahbabtu an tusini bi kulli ma ahammak. Ba dan na san ni ma ina nan dan lokaci ya rage, taki kaɗan ya rage in biyo ka ba, wallahi da na so a ce in kana da wata damuwa, wani abu da kake so kai wasiya da shi, da na roƙi kai mun wasiya dan in zartan maka da shi. Faqala lahu Muslim, Muslim bin Ausaja ya dubi Habib ibn Muzahir al-Asadi yace da shi, fa inni usika bi haza. Ya Allah. Muslim ya ce da shi, in ne maka wasiya da wannan. Wa ashara ila al-Husayn, ya nuna masa al-Imam Husayn ce wannan shine wasiyata. Me nake nufi? Faqatil hatta tamuta dunahu, kai yaƙi har a kashe ka kafin a kashe shi. Duk yadda za ka yi, wasiyata kenan da wannan, a kashe ka kafin a kashe shi.
Faqala Habib ibn Muzahir al-Asadi ice: af'al wa rabbil Ka'aba, na rantsi da ubangijin Ka'aba, zan ni'imta idanka da wannan, zan aikata. Wala an amanna ainaik, wallahi zan ni'imta idanuwanka. Summa mata ridwanullahi alaihi. Sannan Muslim ɗan Ausaja, Allah ya ƙara masa yadda, ruhinsa ya fita ila rafiqil a'la, ila jiwarin Nabil Mustafa wa Aliyin al-Murtada. A wannan lokacin ne bayan wato shahadar Muslim ɗan Ausaja, sai ga Shibsu ɗan Raba'i daga cikin tawagar Umar ibn Sa'ad yana faɗa waɗanda suke kewaye da shi, yana ce musu: iyayenku mata sun yi wabinku, ba ku san waɗanda kuke kashewa da hannayenku ba, ba ku san waɗanda kuke ƙasƙantawa a cikinku ba. Yanzu kwaye farin ciki da mutuwar Muslim ɗan Ausaja, amma na rantse da Allah, wanda na musulunta gare shi yana da matsayi da yawa a cikin musulmi. Na gan shi ranar da aka yi yaƙin Azerbaijan, ya kashe mutum shida daga cikin mushrikai tun kafin a ce dawakin musulmi ta kutsa fagen daga. Wato yana tuna irin rawar da ya taka wajen yaɗuwa addinin musulunci. To amma tare da haka shi mai faɗin wannan Shibsu ibn Raba'i ya manta wanda suka shirya suke yaƙa gaba yake da Muslim a gurin Allah, shine al-Imam Abi Abdullahi al-Hussein alaihi salatu wassalam, wanda shine abin da zai baku tausayi lokacin da al-Imam al-Hussein ya faɗi ƙasa. Wato wannan mashhadi ne mai ƙona zuciya. Lokacin da al-Imam al-Hussein alaihi salatu wassalam ya faɗi ƙasa kafin su shahadantar da shi, sai ya zama dokin al-Imam yayi kansu yana harbinsu da ƙafa, yana bugunsu. Sai Umar ibn Sa'ad yake cewa da su: kar ku taɓa wannan dokin, kar ku taɓa wannan dokin, ko da ya harbe ku yi muku wani abu, kada ku taɓa shi, saboda wannan doki yana daga cikin dawakin da manzon Allah yake hawa. Ɗan uwa mai saurare, doki wanda manzon Allah yake hawa, wannan kuma wanda manzon Allah ya haifa ne, har ma an daddatsa shi, an gididdiba shi, an kayar da shi a ƙasa. Shi ba laifi ba ne a ci gaba da duk abin da za a yi masa, amma abin kunya ne a ce a yi wa dokin da annabi yake hawa, saboda doki ya fi ɗan da manzon Allah ya haifa. Ya kamata mutum ya sa hankali. Dunakumul khayl fa innahu min jiyadi khayli rasulillah. Haka Ibnu Sa'd ke faɗa. Kar ku taɓa wannan dokin, wannan dokin na daga cikin dawakin da manzon Allah yake hawa. A daidai sanda yake wannan ya manta kuma wane ne al-Imam Abi Abdullah al-Husayn, dan manzon Allah ne, dan Fatimatu Zahra ne, tsokar annabi ne, huma raihanatayya min ad-dunya, su ne ababen shekar kamshi na a gidan duniya. Wallahi wannan al-fikrul mutadarrif, wannan fikra din tun a wancan zamanin shine yake a yau. Mutum zai gaya maka ce a riƙe sunna, a riƙe wani abu na daban, amma duk abin da ya shafi manzon Allah wannan a keta shi ba laifi ba ne. Mun zo muna kukan Ashura, muna jin damuwa an yanka dan manzon Allah, wani ce a zo a yi murna, a yi farin ciki. Menene abin damuwa a cikin wannan? In kai magana kuma ce shi sunna annabi ke nufi. Wacce sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam za ta ce a kashe ɗansa kai murna a wannan lokacin da aka kashe ɗansa? Allahu akbar.